Malamin mata, malamin mata, malamin mata kenan, malamin mata. Malamin mata ku gane shi, malamin mata mu ƙaurace shi. Malamin mata yana da illa kenan, zuwanmu baya da amfani. Jama'a mu koma ga Allah rabba, ‘yan zubo za su nisanta mu ga Allah, ‘yan uwa mu ji tsoron Allah.
Sannu malam.
Sanninki.
To malam, abin da ke tafa da ni, labari aka bani naka. Shine na ce to bari in zo don ina da yarinya mai matsala, tana firgici, kuma abubuwa da yawa a kanta dai gashi nan dai malam. Shine na ce to bari in zo in same ka ko Allah zai sa za a samu waraka. Labari aka bani. Eh.
Malamin
Magana ki haka take.
Allah sarki.
Eh.
Eh.
Mata kaɗai nake kulawa.
Allah sarki.
Eh, ba na sauraron maza.
Ayya.
Eh, sai ta yi zafi tukuna.
Allah sarki.
Eh.
To dama yarinya ta ne.
To.
Take da matsala a kanta.
To.
Duka kuma kanta da motsi dai abubuwan da sai a hankali malam.
Kanta da me?
Akwai abubuwa ne akan nata kuma ga firgita sai ta firgici.
Malamin mata.
Kin zo da ita?
A'a, tana gida. Dama cewa ne bari in zo in Allah ya sa aka samu aka bani abin da sai in kai mata.
Wani irin zance ne tana gida?
To.
Yanzu in banda abunku na mata sakaci.
Eh.
Yaushe za ki je asibiti neman magani a ce yar tana gida? An rena wa likita hankali ai.
Wannan haka ne.
Ai kamata ta yi mara lafiya.
Eh.
A ce an zo da shi gurin mai ba da magani sai ya ga wani magani ya cancanta i bayar.
To. To.
Sai mu duba mu ga wani mutane ne a kanta, sai mu zuba mata wasu sai su danna wasu.
Malam, a zuba wasu kuma?
Kwarai kuwa. In muka duba muka ga mutanen da suke kanta, sai mu afka mata kuma wasu masu zafi, sai wa'ancan su ji raɗaɗin wa'annan sai a fitar da su.
Eh. To, dukansu gaba ɗaya sai su fita.
Kwarai kuwa.
To shi kenan.
Ya ba ma ba da magani mutum yana wani waje.
To Allah ya
Eh, a ce a zo da ita.
To za a zo da ita insha Allah.
A ce da ita.
Allah ya ƙara hasken makaranta malam.
Amin, amin.
To madalla.
Madalla.
A huta lafiya.
Madalla.
Madalla.
Malamin mata, malamin
Wasu su shigo.
Malamin mata.
Wasu su shigo.
Malamin mata. Malamin mata ku gane shi. Malamin mata mu ƙaurace shi. Malamin mata ya
Ayan.
Allah shi gafarta malam.
To. To shikenan. To shikenan.
Malamin mata mu ƙaurace shi.
Eh. Duk abin da na gaya muku haka za a yi. To. Eh. So nake ai kafin gobe kawai ya mutu. To. So nake yi mota ta taho, in ta taho haka. Ɗaya ta taho haka. So sai a gware.
‘Yan zubo.
Sai a mutu. Yawa eh.
Na wuni.
Yana gidan biki.
Malamin mata mu ƙaurace.
Me yake tafa da ku?
Allah shi gafarta malam, ni dai bazawara ce.
To.
Mun rabu da mijina ne, kuma saki ɗaya kawai ya mun. Ina ta so in koma, amma kuma ya ƙi.
An daɗe da auren ko kuma yaya?
Mun daɗe.
Ɗauki ɗaya.
Malamin mata yana da illa kenan, zuwanmu baya da amfani.
Ta walala.
Jama'a mu koma Laraba.
Ta burara.
‘Yan zubu za su nisanta mu ga
Uwan miji ce ta hana ki zama.
Mu ji tsoron Allah.
Dama can ba ta so na.
Mijinki a kwari yake?
A kwari yake.
Yana harka da ƙwarori.
Sosai ma malam.
An taɓa yi mar a hot ne?
An mai. Kai, ikon Allah.
Za ki iya?
Sai ko ba abin da ba zan iya ba in dai akan in koma gidan mijina ne.
Za a ratse.
Ratsewa kaman yaya?
E, taɓewa za ki taɓe?
Malam, ban fahimta ba.
Taɓewa za a yi.
Ko kin san taɓewa?
Ba a yi min musu ni.
Zan taɓe, zan taɓe.
Kin yadda za ki taɓe?
Eh, zan taɓe.
To, taɓaɓɓiya.
Malamin mata yana da illa.
Ina son za ki kawo min sukari.
To.
Na buwa buhu 10.
Jama'a mu koma ga
Akwai?
10, malam.
E, na buwa.
‘Yan zubu za su
Da zakara guda 6.
Zakara guda 6?
Eh, mai jan kai. Za mu yi amfani da zuciyar zakaran. Idan mun yi amfani da wannan zuciyar, za mu baki ki haƙa a ƙofar gidansu, da kansa zai dinka zuwa yana neman ki.
Alhamdulillah.
Eh.
Kai, Allah shi gafarta malam.
Eh.
Ba matsala.
Eh.
Amma sai dai in kawo kuɗin a siya.
Na'am?
Sai dai in ba kawo kuɗin a siya.
To. Ba matsala.
Eh.
Gobe sai ku dawo ƙarfe 9 na dare.
Ƙarfe 9 na dare.
Eh.
To ba matsala.
Eh. Tashi ki je, za mu yi magana da ita. Ke ki tsaya. To ba komai, Allah ya da ke lafiya.
Illa kenan, zuwanmu baya da amfani.
Silba jibuli. Jibuli.
Koma ga Allah.
Matso
‘Yan zubu za su nisanta mu ga Allah, ‘yan uwa mu ji tsoron Allah. Malamin mata, malamin mata.
Ba a yi min musu. Duk abin da na faɗa in ba a aikata ba daga baya, duk abin da ya biyo baya ba ruwana.
Amma dai kwana ɗaya ko?
Eh, to ki je ki dawo gobe.
Kwana ɗaya.
To.
Allah shi gafarta malam.
Tsallaka.
Allah shi gafarta malam. Na gode. Godiya.
Tsallaka ki fice.
Duka zan tsallaka ko?
Eh.
Da amfani.
Kaltungo.
Jama'a mu koma ga Allah.
Kaltungo. Kaltungo.
Wato kin san ni gaskiya shine idan lokacin da duk nake tare da ke sai in dinga jin wata duniyar sabuwa fil a gurina. Sai in ji ni kamar ɗan mitsitsin yaron da babu abin da ke damunsa.
Ni kuma ka san mene?
Ina jinki.
A duniya ba abin da na fi so sai ranar da za a ce wai ga ni a gidanka a matsayin matarka.
Kurun kus kenan, ya an gama zance.
Kuma ka san me? Jiya fa na yi mafarki.
A haba da Allah, da gaske?
Wallahi.
To ba ni labari.
Jiya na yi mafarki an ɗaura mana aure.
Yawwa.
An kai ni gidanka. Abokananka sun rako ka.
To.
An bar ni daga ni sai kai a cikin ɗaki.
Yawwa, sai kuma me ya faru?
A manta.
Karki mun haka. Sai da labari ya zo gurin daɗin. Da Allah ki gaya min.
Na manta.
Ki gaya min.
Ni na manta na ce ma.
To shikenan, albishirinki.
Goro.
Me wani goro? Ai duk abin da za a yi aka ce albishirinka, in aka ce goro sai ya zamo dan mai tsitsin abu kenan. Ai abin da za a gaya maka in mai girma ne, kawai abin da za ki ce shine Shagamu.
To Shagamu.
Kin ga dai inda ma dai Ake gaba ɗaya dillancin goron kenan ko gaba ɗaya. To sai ki ce Shagamu, albishirinki.
Shagamu.
Yawwa! Wannan mafarkin naki ya kusa tabbata.
Da Allah, da gaske kake?
Insha Allahu. Ai duk shirye-shirye an gama shi.
Allah gode sosai.
Eh, babu abin da ya rage, kawai sai a ce yau an ɗaure bagaruwar. Shikenan fa. Ha? An shaida, an shaida, an shaida, an shaida, ya biya sadaki lakadan ba ajalan. Shikenan fa.
Malam, ka ganta dai.
Na ganta.
Ka gani.
Malamin mata ku gane shi. Malamin mata mu ƙaurace shi. Malamin mata yana da illa kenan, zuwan mu baya da amfani.
A'a, subhanallah, subhanallah.
Wannasu haulaka yalhakuna suhura. Fahaman lirabbika an takuna ila bakan min yoma maudika rahikan masarura. Hajiya.
Na'am.
Wannan ta taɓa aure?
Ina, yarinya ce karama, shekarunta nawa?
Kika ce?
Ba ta taɓa yin aure ba, shekarunta nawa yarinyar nan? Wallahi kaza gidan gona ce. Mahaifinta ne mai hali.
Hajiya, mutanen da suke kan yarinyar nan manyan ne.
Allah sarki.
Eh.
Wato
Amma kuma tunda ta zo nan gidan za mu fidda su.
To, Allah ya ba mu sa'a. Allah ya ba mu sa'a.
Hajiya.
Na'am.
Za ki batta ta kwan?
A ina? A nan?
A nan.
A nan?
Eh.
Tare za mu kwana da ita dai ko?
A'a.
Eh.
Ai da yake aikin da zan mata.
Eh.
Daga ƙarfe 2n dare zuwa 3:30 ake yin aikin, sai mun yi kiranyensu sun zo. Saboda kan mu rinka ɗora muku zirga-zirga, idan ta kwan yau zuwa jibi sai ki zo ki ɗauke ta.
Malamin mata mu ƙaurace shi.
Sai ta kwan.
Malamin mata.
Buki ga ɗakuna reras a nan ba, duk mata ne a nan a ciki a kwakwance. A nemi su aiki. Aiki.
To.
Eh.
To na ji, amma dai na ɗan yi shawara tukunna ko?
Shawara da wa da zan faɗa muku abu ku ce za ku yi shawara da ni? In faɗi magana kina za ki shawara da wa za ku yi shawara? Wanda i wuce da ni.
To ai bai kamata in yanke hukunci haka ne kaɗai ba. Ya kamata tunda ina da ƴan uwana da kuma abin da ya kamata a ɗan yi tunani.
Garin shawarce shawarcen ku wasu su ba ku gurguwar shawara, muna da makiya a ce kaza da kaza. In ba ku so a taimake ku, ku tayi ku tafi.
A'a malam, yi haƙuri.
Talaka ne ni?
A'a.
Allah ya ba mu.
To haka ne. To ban sani ba ko za ta iya. A'a, alhamdulillah.
To.
Kaga na fara ganin ma dai waraka.
To amma da kika tsaya kike surutu?
Sannu. Sannu kin.
Me sunan naki kika ce?
Za ki iya faɗa sunanki?
Za ta yi magana yanzu.
To.
Me sunan?
Aisha.
Kin gani? Aisha mai babban su za ki kwana a nan.
Malam.
Na'am.
Dan Allah dan Annabi. Zan na ji za a batta ta kwana, amma dan Allah a riƙe amana, a kula mana da ita sosai dan Allah.
A jeji ne zaki ne zai cinye ta?
A'a, ba wai zaki ba ne dai, wannan faɗa ne dai, ka san sha'anin yara amana dai shine. Ai A'a, ai haƙuri, za a kai ta.
Ku tahi ku bangu. Ba zan ba.
Ai haƙuri, ai haƙuri.
To aje a kai ta a ajiye mun.
To shikenan.
Kai ta a ajiye mun.
Malamin mata.
Alhaji, gaskiya fa akwai matsala.
Wacce irin matsala? Mun sani?
Matsala ce gagaruma. Wato abin da na gani ya bani tsoro. Shi yasa na ce bari na sanar da kai.
To me ka gani?
A da a tunanina cewar ba za ka taɓa samun maƙiya a rayuwarka ba. Duba ga yadda na ga cewar mutane suna son ka duk inda ka je, lungu da saƙo, birni da ƙauye. Amma sai na ga an wayi gari yanzu ko ina fastocinka yayyage su ake yi.
Wasu ana zuba musu kwatami, wasu ana sa abu ana kankare su waɗanda ma ake ganin ba za su fita ba. Shi ne abin ya bani tsoro, na ce lalle lalle ya kamata na gaya maka cewar gaskiya sai mun tashi tsaye.
To wani irin tashi tsaye?
Wato kowa ya riga ka kwana, dole ya riga ka tashi. Kasancewar mutane da yawa mabiya irin wannan hanya da muke kai, wani fa baya bacci, wani kuma raba dare yake yi. Don haka ya kamata cewar dole ne mu ma sai mun tashi tsaye haikan, mun yi addu'a sosai da sosai kuwa, saboda faruwar wannan abin gaskiya ni dai ya tsorata ni.
Addu'a kuma? Wace irin addu'a? Mu a gaya mana addu'a? Kai fa ka sani. Da kai ake faɗi tashin nan, duk inda zan shiga da kai nake shiga. Har ƙasashen waje na shiga. Eh, ko ba haka bane? Akan neman waɗanda za su yi min addu'a. Wace irin addu'a ce ba na yi? Sai dai kawai idan kana da wata shawara ka kawo, amma ba batun addu'a ba.
Haka ne. Amma masu iya magana sun ce idan kana da kyau ka ƙara da wanka. Don haka ina ganin akwai wani hamshakin malami a ƙasar nan, kuma kasurgumi ne, ya tumbatsa, aikinsa kamar yankan wuƙa ne. Ina ganin kamata ya yi mu tattaki mu je mu same shi. Aikinsa kamar yankan wuƙa ne.
Ba zan shiga garin nan kowa yana ganina ba, saboda in ka san nufin wani baka san nufin wani ba. Ka san yadda siyasar nan take kasancewa. Sai dai idan mota zan bayar a je a ɗauko shi ya zo gidana ya same ni.
Babu matsala. Insha Allah zan je na same shi, na yi masa cikakken bayani yadda zai gamsu, kuma na san cewar zai karɓi ƙudurinmu, zai zo nan insha Allah.
Shikenan, Mamman Sani. Baki aleko. Haka za ka yi.
Wannan hotunan wace ce haka ka tara su a cikin waya? Malam, tambayar ka nake yi ka yi shiru. Na ce wannan hotunan wace ce haka ka tara su a waya kake kare musu kallo?
Ƙanwarki ce.
Malam, kakka raina wa kanka hankali. Ni ina da wata ƙanwa ce wadda za ka yi ƙarya da ita?
To abokiyar zama ki wadda zaki zauna da ita tare a cikin gidan nan.
Kishiya? Ni ka ga na yi kama da wadda za ka yi wa kishiya?
Kawai dama abin da ya rake in gaya miki kuma yanzu kin sani na gaya miki.
Wallahi baka isa ka ɗauko wata ka kawo ta cikin gidan nan ba. Wallahi baka isa ba, ka yi tsararo.
Ni ɗin?
Kai ɗin kuwa.
Saboda shi gidan a gara kika to da shi, ko kuma ke ce kike aure na ba ni nake auren ki ba kenan ko?
To ɗan halak ka fasa.
Ji so kuwa. To ke in banda abinki? To kin isa kenan ki hana ni abin da Allah ya halatta min kenan. Tana tafiya sai ka ce wani tumatirin da ya ruɓe.
Wallahi yanzu Muhammad Sani ya fita daga gidan nan. Ike kora min jawabi yadda alamun nasara suke ta bayyana ga abokan adawanmu. Ya gaya min yadda ake yayyaga mana fasta, ake ƙoƙona mana billboard ɗin da aka kakkafa, ake watsawa fastocinmu kwata don walakanci don ƙiyayya. Na rasa yadda aka yi wannan bakin jini ya shafe mu. Ina mai tabbatar maka Sai mun yi duk mai yiwuwa mun dawo da martabanmu ko ta halin kaka ne. Duk mun yi bayani da Mamman Sani. Za ka shigo majalisar yau? To da Allah ƙarfe 12 dare mu haɗu da kai. Godiya nake, sai ka zo.
Mai gida, duk abin da kuke faɗa. Da kai da Muhammadu Sani ina nan ina sauraron ku. Ka sani cewa mulki da sarauta fa duk a hannun Allah yake. Kai baka isa ka ba ma kanka ba sai dai Allah ya so ya baka. Sa'annan kuma me za ka yi da mulki yanzu ko da Allah bai baka ba? Ka ijiye. Daga nan har ƙarshen rayuwarmu za mu amfana da abin da ka tara. Ya kamata ka dawo kan hanya. Kada ka yadda son zuciya da son duniya ya sa ka kauce.
Dala daga ta malam. Wato laɓa kike mana ko? Kin koyi muguwar ɗabi'ar nan ta sa ido ko? To kul karki yadda, ba na son iskanci. Ba ruwanki da al'amuran siyasa ta. Duk wani abu da ya shafi siyasa tawa ba ruwanki. Ki zamanki a na mata aure, ki zaman aurenki. Amma karki yadda kina sako bakinki a irin wannan abubuwa. Ina ruwanki? Idan ban nemi mulki ba, ke
Ya zama dole in gaya maka gaskiya.
Bari in faɗa miki wata magana. Duk kuɗinka, duk martabarka, idan dai ba wani mulki a hannunka, to wallahi tallahi sunanka banza shashasha a wannan duniyar. Saboda haka ta kowanne hali zan iya neman mulki, ko da mutanen garin nan kaf za su ƙare.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi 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 in za su ƙare gaba ɗaya a sa su a kushewa, zan iya bin hanyar da zan bi in nemi mulki ta wannan hanyar.
Ya zama dole in gaya maka gaskiya a matsayina ta matarka. Babu wanda zai gaya maka sai ni, domin idan ka shiga halaka mu ma mun shiga halaka. Ta ya za a yi Allah bai baka ba ka ce dole sai ka samu? Ba a yin haka.
Wato wa'azi ma zaki min kenan. Kin fi ni sanin Allah ne? Eh, a matsayinki nawa zaki zo kina min wa'azi? To ina mai da jaddada miki ba ruwanki da al'amuran siyasa, na daɗa gaya miki. Ki shiru da bakinki. Ki harkar gida kawai, zaman aure ki. Ba ta hanyar da ba zan bi in nemi mulki na.
Allah ya wuce zuciyarka.
Baƙi muka ne? Baƙi muka yi?
Malamin mata, malamin mata, malamin
Muna ciki muna ta ayyuka na mutane na amana. Ish.
Malamin mata.
Ya aka yi?
Gaskiya ta yi daban da ƙarya.
Yawwa.
Wallahi malam, matsala ce take tafe da ni. Gangara ma na ji labarin ka ne, aikin ka kamar yankan wuƙa, yasa ni ma na gangaro domin a magance min matsalar.
Ba komai.
Wallahi malam, duk lokacin da na yi jaraba ba na ci. Wannan kuma jaraba ita ce nan ta ƙarshen fita. Yasa ni ma na gangaro domin a taimaka min.
Ba komai. Miƙo min wannan kayan gaba ɗayansu mu gani.
Gaskiya ta yi daban da ƙarya. Malamin mata. Wasu sun saba da ƙarya.
Kara a kunnenki.
To malam.
Wasu ma san ba su da kunya.
Kina jin ana turanci?
Ai na ji ana turanci sosai malam.
Ai nan gidan da kika zo ƙarshe kenan. Makura an kulle ƙofa.
Ai nan daga nan gidan geography ta fita, mutane suke amfana da ita. Daga nan gidan PHE ta fita, kika ga duk duniya ana more PHE. Haba, ai duk wani maths da kika sani daga nan gidan ya fita. Ai ina ga kin san PHE, PHE, Physical Health Education. Haba.
Malamin mata.
To abin da za a yi shine.
Malamin mata.
Kina da kuɗi?
Ina da shi, malam.
In ba kuɗi kuma sai a yi min aikin kuɗi.
Malam, aikin kuɗi kuma? To wannan wani kalan aiki ne kuma na kuɗi?
Malamin mata kenan.
Na?
Wani kalan aiki ne wannan kuma na
Ba mu muke ba, sa'a za a yi.
Su malam, suwa za su?
Mutanen ɓoye su za su yi. Ni na ruwana da kuɗi, talaka ne ni? To, duk abin da ake da shi ina da shi daidai gwargwado Allah ya mun. Muna buƙatar kaji gasassu shida. Ki kawo mana jibi da daddare ƙarfe 8.
Malamin mata yana da
Eh, saboda goben ina da baƙi da yawa.
Ƙarfe 8 kuma na dare?
Eh, da daddare.
Jama'a mu koma.
Ba ki zo ba ne?
A zan zo mana inda biyan buƙata.
To, ta yi tsayin gani.
‘Yan zubu za su nisanta mu ga Allah, ‘yan uwa mu ji tsoron Allah.
Ya mu ga? Eh, su suka gani ba mu muka gani ba. Ai kina yi ai dai ko?
Malam, me nake yi?
A'a, tafiya makaranta.
Ina tafiya mana, malam.
To aje. Kina yi ai ko?
Malamin mata.
Kina yi dai.
Malamin mata.
Za ki batta takwan?
A ina?
A nan wai. Za ki iya kwana a nan?
Kwana kuma, malam?
Eh. Kwana kuma malam, in ce da iyayena me? Malam, ni dai dan Allah dan Annabi ka taimaka min inda yadda dai za ka yi, amma wallahi magana kwana ma bata taso ba, kin gane? Sin yawa. Yawa silent, a ɗan yi mana shiru, a ɗan yi mana shiru.
Malamin mata. Gaskiya ta yi daban da ƙarya. Malamin mata. Wasu sun saba da ƙarya. Malamin mata. Wasu ma san ba su da kunya. Malamin mata. Ba sa jin kunyar ƙarya. Malamin mata. Malamin mata. Malamin mata. Malamin mata kenan, malamin mata.